Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu da muke gabatarwa wanda na masa take da Crypto for Beginners, ma'ana ilimin crypto ga 'yan koyo matakin farko waɗanda ba su taɓa ma yin crypto ba, ba su san menene crypto ba. Satin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi yadda ake sarrafa wallet kowace iri ce ta crypto. So kuma mun yi bayani yadda ake importing contract address da network da sauransu. Sai dai zan ɗan ƙara bayani dangane abin da ya karatun da aka yi satin da ya gabata, shine cewa waɗannan phrase guda 12 da ake bayarwa, ko 18 ko 24 da ake baka a buɗe wallet da su, to waɗannan su ne makullin shiga wannan wallet ɗin. Duk sanda aka ce mutum ya rasa su, to ba zai taɓa yiwuwa ya shige su ba. Shi yasa yake da kyau ma mutum ya ƙoƙari ya samu wani wuri ya ainihin wato aje wannan wallet phrase ɗin, ko ya rubuta, ko ya aje a Google Drive, ko ya aje a inda ya san ba zai ɓace ba insha Allah. Saboda idan aka samu tsotsayi a ce mutum yana da wallet akan wayarsa amma bai rubuta waɗannan kalmomin ya aje su ba, sai kuma ya canza waya ko wayarsa ta faɗi, kuma yanzu ya zo yana so ya importing, kuma alhalin yana da kuɗi a cikin wannan wallet ɗin, to fa ya riga ya rasa ta har abada, saboda babu wani hanya da za a iya a forgotten wannan phrase ɗin su dawo. Sai ga abu na gaba, za mu yi magana a dangane da abin da ya shafi network. Mu mun san cewa akwai blockchain da yawa a crypto space. Akwai Arbitrum, akwai su zkSync Era, akwai su Tron, akwai su Injective, akwai su ADA, akwai su Solana, akwai su ga su nan da yawa, ba za su ƙirgu ba. To daga cikinsu akwai wasu waɗanda ake musu take, ana blockchain ɗin ana kiransu da wasu sunaye waɗanda kai tsaye ba sunansu ba ne ba. Kamar misali Tron, blockchain na Tron za mu ji ana kiran shi da TRC20. BNB Binance Smart Chain coin ɗin, wato BNB, za mu ji ana ce masa BEP20. Shi kuma blockchain na Ethereum za mu ji ana kiran shi da ERC20. To waɗannan guda ukun su ne galibi ake kiransu da wani suna daban saɓanin sauran. Yanzu kamar Solana ana iya cewa Sol, SOL za a ce Sol. Kamar Arbitrum ana iya kiran shi shi ma ana ce mai ARB, ma'ana ana abbreviation na sunan coin ɗin wanda shi ake kira ticker, ticker name ko trademark, sukan kira shi da wannan sunan. Misali zkSync a ce ZK, misali Bitcoin a ce mai BTC, haka misali. To shi wannan Ethereum ne ana ce mai ETH, kaga an yi abu shi ne ticker ɗinsa. Binance Smart Chain ana ce mai BNB, shine ticker ɗin. Tron kuma ana ce masa TRX, TRX shine ticker ɗin. Yawwa, to amma kuma bayan wannan su suna da ticker ɗin, sai zama kuma suna da wani suna da ake kiransu daban. Yawwa, misali kamar mu fara mu ɗauka wannan TRC20. Idan aka ce TRC20 kawai Tron ne, kar ka wahalar da kanka, shine dai network ɗin, kuma shine network ɗin Tron, ma'ana TRX ɗin nan dai Tron shine TRC20. Sai kuma abu na gaba, in ka ji an ce maka BEP20 shine BNB, kawai BNB Smart Chain. Idan ka ji an ce maka ERC20 shine Ethereum. Yawwa, to a dangane da abin da ya shafi TRC20 ɗin nan, akwai TRC10, amma kuma ba kusan kowa ya san da shi ba. Sannan akwai BEP2, shi ma ba kowa ya san da shi ba. BEP2 ɗin yana ƙarƙashin BNB ne, sannan shi ma TRC10 ɗin yana ƙarƙashin Tron ne. Misali, bari in bada misali a nan. Yanzu misali, lokacin da galibi lokacin da ake trading a PancakeSwap da shekaru kusan 4 baya, lokacin da ake DEX trading, galibi an fi amfani da BNB, asalin BNB wato Bitcoin, asalin BNB. Duka farashin su ɗaya da BNB dukansu, amma shi wancan smart contract ne, shi kuma wancan kamar akwai limitation akan smart contract ɗin, kamar TRC10 da TRC20. So kada a damu, za a ji ina faɗin wasu yarurruka. To shi crypto ba ka raba shi da irin waɗannan kalmomin na Turanci. Akwai kalmomin da Ba za su iya a fassara maka su ba, sai dai ka san su a haka, ka san menene aikin su, ka san ma'anonin su. So kai tsaye mu cire maganar BEP2 ɗin misali da TRC10 ɗin. Yanzu haka idan ban da Binance, kusan zaka ga yawanci wasu sun cire BEP2, saboda BEP2 ɗin an kusa ma a soke shi, a koma gaba ɗaya amfani da smart contract, shi asalin wato BNB Smart Chain kenan. Yanzu muka kalli wannan, kun ga wannan BNB, kun ga logo ɗin shi yellow ko? Shi kuma wannan smart chain ɗin logo ɗin shi yellow, amma kuma a background baƙi, haka aka yi shi. To idan da za mu taɓa, kun ga farashin su ɗaya ne, 684, wannan ma 684. To idan muka taɓa wannan BNB ɗin, za mu ga gashi nan an sa mai Bitcoin misali. To daga nan ƙasa sai aka rubuta mana "Your asset balance currently resides on the BNB Bitcoin chain", sai suka ce "will soon be phased out and will no longer be supported. To prevent potential asset loss, please migrate to BNB Smart Chain." To yanzu shi wannan BEP2 ɗin nan za a daina amfani da shi, za a koma amfani da wannan Binance Smart Chain ɗin nan. Shi wancan BEP2 za su kashe shi, za a ci gaba da amfani da BEP20 a matsayin smart contract. To yanzu galibi shi yasa duk wanda za ga yanzu an maka maganan BNB, za ka ga BEP20 ake magana, ba wancan BEP2 ɗin ba. Saboda kusan yanzu an daina makirin, an daina ƙirƙirar coin a ƙarƙashin shi wannan BEP2 ɗin, galibi a BEP20 ake yi. To misali, bari in bada ɗan misalai akan wasu coin da aka ƙirƙira akan BEP2 ɗin. Yanzu muka ɗauka wannan TWT, za mu gani gashi nan wannan TWT coin ne na Trust Wallet. Trust Wallet suna da coin mai suna TWT. Yawwa, kun ga shi wannan coin ne na Trust Wallet. To idan muka duba nan, za mu ga rubuta BEP2. BEP2, shi wannan BEP2 ɗin an yi aiki da shi shekaru baya, shekaru 4 baya, duk akan shi aka dinga ƙirƙiran coin. To yanzu sai aka koma ana aiki da BEP20. Yanzu idan muka duba muka gani, yanzu wannan FTM ɗin za mu ga shi kuma akan BEP20 yake. Dukansu BNB ne, amma BEP20 ɗin shine smart contract, shi babu limitation a kansa, kuma yanzu da shi ake amfani. Wancan BEP2 ɗin za a kashe shi, yawwa, za a kashe shi kwata-kwata. Kawai wannan na ɗan ƙara mana wani ilimi ne wanda wataƙila wasu ma ba su san akwai wani BEP2 ba ko BEP20 ko wani abu. Sai shi kuma Tron, shi ma Tron akwai TRC20, akwai TRC10. Yanzu kun ga wannan shine asalin Tron, shine ce ticker ɗin shi shine TRX. TRX, Tron blockchain, ticker ɗinsa shine TRX da aka yi abbreviation. To sai muka ce blockchain ɗinsa kuma ana kiransa da TRC20, TRC20. To sai mu zo nan, ga wasu misalai nan. Sai mu ɗauki wannan coin ɗin mai suna UP, a ƙarƙashin Tron aka yi shi. Kun gani, sai aka ce masa an yi shi a ƙarƙashin Tron, amma akan menene? Smart contract, akan network ɗin wannan TRC20. Kuna gani, TRC20. Yawwa, to shi wannan TRC20 ɗin yanzu shi ake amfani da shi, an bar amfani da wancan TRC10. Idan muka ɗauka wannan shi kuma mai suna TON, a ƙarƙashin shi ma Tron yake, TONE. Wannan wani token ne wanda yake ƙarƙashin Tron blockchain. To shi kuma sai aka ɗaura shi akan TRC10, ba TRC20 ba. Za mu ga wannan TRC10 ne. To galibi TRC10 kusa an daina ƙirƙiran coin akan shi. Yanzu duk coin da za a ƙirƙira, sai dai a ƙirƙire shi akan TRC20. Haka shi ma BEP2 an daina ƙirƙiran coin akan shi, sai dai a ƙirƙira akan BEP20. To wannan shine na ce wani ɗan ilimi da zan bamu ɗan haska mutane. Shi kuma ERC20, ERC20 shi kaɗai ne, bai da ERC10. Da ba ERC bane, da EIP ne ma. To kar dai in ɓatar da mu. So yanzu in mun fahimta kenan, da kaji an ce TRC20, TRC20 ma'ana blockchain na Tron kenan. Tron wanda muka ce ticker ɗin shi kuma TRX ko kamar yadda Ethereum za a ce ETH. Sai muka ce in ka ji an ce BEP20, shi kuma Binance Smart Chain, BNB kenan, amma Smart Chain. Yawwa, muka ce in ka ji an ce BEP2 kuma BNB, normal BNB wanda ba Smart Chain ba. Idan kuma ka ji an ce ERC20, ma'ana Ethereum kenan. Yawwa, Allah sa a riƙe TRC20 Tron, yawwa, network blockchain na Tron. BEP20 shi kuma blockchain na ainihin wato Binance Smart Chain, BNB Smart Chain, ERC20 kuma Ethereum. Na ce kuma BEP2 shi za a daina aiki da shi, za a yi migrating a dawo amfani da BEP20 gaba ɗaya, kamar yadda shi ma TRC10 an daina aiki da shi, yanzu da TRC20 ake amfani. Yauwa, so wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da na ce zan yi akan wasu network ɗin. Yanzu yadda muke gani nan, ga Injective. Kun ga shi Injective, shi ma blockchain ne, network ne mai zaman kansa, amma ticker ɗinsa gashi nan an sa mata ING, kawai aka yi abbreviation ɗin sunan coin ɗin. Shi ma wannan network ne. To amma kamar yadda na faɗa, network ɗin nan guda uku, wannan network ɗin ga su nan guda uku, su ne waɗanda ainihin aka sa musu wasu kalmomi da wasu lambobi a gabansu, kamar TRC20 da BEP20 da ERC20. Yawa, TRC20 shine muka ce Tron, BEP20 muka ce kuma Binance Smart Chain, sai ERC20 kuma muka ce Ethereum. So sai mu je abu na gaba. Wannan duk na ɗan haɗa shi ne, na yi bayani ne akan abin da ke da alaƙa da network. Na ce muna da blockchain da yawa. Yawa, waɗannan shi na ɗauko wasu guda uku wanda ake musu wannan da suna, ake musu wannan da number. Yawwa, sannan akwai BRC20, shi kuma wannan galibi na wannan ne na Bitcoin Ordinal. To amma abin da aka fi amfani da shi a yau da gobe, musamman wurin gas fee, waɗannan aka fi amfani da su. Idan ba Smart Chain ba, Binance ba, sai Ethereum. Idan ba Ethereum ba, sai Tron ɗin nan, sai kuma wasu project ɗin sun gina shi akan wani coin. So galibi coin ɗin da ake project da ake ginawa akan wasu coin ɗin, za ku ga ana kira gina su akan layer 2 ne. Zan zo in yi magana akan layer 2 nan gaba. So kaga su ma duk Ethereum ne ai. To yanzu za mu je bayani akan yadda mutum zai ainihin wato nemo contract address da kanshi. Kamar yadda a baya na yi bayanin akan yadda za ka yi importing contract address da kuma network. Yawwa, to yanzu hanya guda biyu ce ake iya nemo contract address. Hanya guda biyu ce. Zan ba da hanya ta farko. Zan ba da hanya ta farko. Hanya ta farko ita ce wannan hanyar da mutum zai je wani wuri da ake ce ma Coin Market Cap. Zan dinga rubutawa kuma haka, misali Coin Market Cap, ya ban rubuta ba, Coin Market Cap gashi nan .com. Shi Coin Market Cap wani wuri ne wanda yake da bayanai na coin masu inganci, coin ɗin da aka sa shi a kasuwa, aka yi listing ɗinsa a kasuwa. To duk coin da aka listing ɗinsa a kasuwa, za ka ga an yi listing ɗinsa kafin ya shiga kasuwa ma. Galibi sai ka ga an yi listing ɗinsa a wannan Coin Market Cap. Su kuma Coin Market Cap ɗin nan kawai za su dinga nuna maka bayanai ne na abin da ya shafi coin, bayanai na abin da ya shafi coin, tun daga market capitalization, total supply, initial supply, sai kuma abin da ake kira za kuma ka ga chart na coin, za ka ga kuma a wane kasuwa aka saka shi. So yanzu misali kuma za ka iya ganin abin da ya shafi me ake ce masa ne, abin da ya shafi contract address. To yanzu misali mu zo mu ce muna neman contract address na wani coin da ake ce ma, muga Basmati misali. Anan duk coin ɗin da in dai an sa shi a kasuwa, zaka same shi anan, zaka ga bayanansa. To wannan hanyar ce zaka iya samun contract address cikin sauƙi idan baka ga contract address ba na coin da kake so ka je ka importing. To abin da zai faru, misali bari mu gani, mu yi searching wani coin haka. Yawwa, yanzu misali gashi nan na yi searching wani coin, gashi nan an bani shi, gashi nan Basmati sunan coin ɗin kenan. Misali sai in taɓa shi. To idan na taɓa shi, na ɗan yi scrolling ƙasa, afuwan, bari in yi amfani da wani coin ɗin wanda ba wannan Basmati ɗin ba. Misali bari in yi amfani da wannan coin ɗin Cake, Pancake Swap, coin ɗin Pancake Swap na DEX ɗin Pancake Swap ne. Misali gashi nan. Yawwa, yanzu misali na yi searching wannan coin ɗin mai suna Pancake, sunan coin ɗin Cake. Sai na yi scrolling ƙasa. Idan na yi scrolling ƙasa, zan ga bayanai.
Zan ga bayanansa. Za ka ga adadin coin ɗin nan, total supply. Ga total supply, ma'ana adadin yawan coin ɗin gaba ɗaya. Sannan ga maximum supply ɗinsa, sannan ga market cap ɗinsa a nan. To daga nan ƙasa za mu ga inda aka rubuta mana contract, ma'ana contract address kenan. To sai aka ce wannan Pancake ɗin yana kan Ethereum, kuma ga more. In ka taɓa more ɗin nan, za ka ga duka kan wannan ɗin da yake kan network ɗin da yake. Yawwa, yanzu wannan Pancake ɗin yana kan blockchain kusan guda nawa muke ƙirgawa? Ga ɗaya BEP20 muka ce, Binance Smart Chain ko ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Gashi nan sai aka ce mana yana kan blockchain guda bakwai. Misali ga wannan, ga shi akan BEP20 BNB. To misali sai na kwafe shi ko sai mu koma mu je inda zan yi importing mu ga. Bari in je Bitget mu yi importing ɗin. Yawwa, na shiga Bitget. Misali mu je Bitget, zan yi adding. Na kwafo contract address wanda yake kan BNB BEP20 kenan. To sai in danna add token, kamar yadda na bayani da ake adding contract address a baya bidiyon da ya gabata. To idan na danna, na yi pasting contract address ɗin, kun ga gashi nan ya fito, cake Pancake ya fito. Sai in yi adding. Kun gani ya sa added successfully. Yanzu da zan yi back akan network ɗin, ina ainihin wato network ɗin BNB, za mu ga gashi nan Pancake ya hau. Wannan shine hanyar da zaka gane coin a kan wani blockchain yake. Zoma ana iya sa coin ba a blockchain ɗaya ba, ana iya sa coin a blockchain guda 20 ma in an ga dama. Misali yanzu dai mun gani example, wannan shine yadda zaka gane coin a wani blockchain yake. Duk wani coin da kake nema, in dai an sa shi a kasuwa, in dai an sa shi a kasuwa, to zaka same shi a CoinMarketCap ko CoinGecko. Wannan na bada misali na CoinMarketCap ne. Yawwa, yanzu kun gani gashi nan akan Arbitrum, gashi nan akan zkSync Era. Misali bari mu ɗauka na Arbitrum ɗin, mu ɗauka na zkSync Era mu ga. So yanzu misali gashi na ɗauka na zkSync Era. To mu je ne pasting ɗinsa a MetaMask, shi kuma zan kai shi. To gashi na yi pasting, ga abin da yake sawa. Misali kun ga ina kan network ɗin zkSync Era ko? To zan yi importing ɗin wancan token ɗin da na ce. Misali na zo custom token, sai na yi pasting haka. To yanzu wani lokaci contract address zaka ga yana sa maka haka. Galibi zaka ga wani contract address yana sa maka haka. Wannan wani internal issue ne wanda kamar a baya lokacin contract address ɗin ICE ma da muka zo muna pasting ɗinsa bai hau da wuri ba, sai daga baya ya zo ya hau. So a taƙaice kenan wannan bai hau ba dai. Ta iya ba matsalar network ne ko kuma daga su ne an gyara, ko kuma ba a daɗe ɗaura, bai daɗe da hawa kan zkSync Era ba, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma akwai shirye-shiryen ko kuma gyare-gyaren da ba a gama mai ba akan network ɗin. Misali duk hakan tana iya faruwa. To amma mu koma kan Ethereum mainnet, Ethereum mainnet ERC20 kenan. To muka koma kan ERC20, shi kuma bari mu ɗauki contract address ɗin. Ga contract address ɗin ERC20 na Ethereum kenan. To shi bara mu je mu yi pasting ɗinsa mu gani shi zai hau. So gashi nan na shiga MetaMask, zan gwada importing ɗin wancan address ɗin da na kwafo wanda yake kan ERC20, ma'ana kan network ɗin asalin Ethereum mainnet. Yanzu shi kun ga wannan zai hau. Inda zan danna next, kun gani gashi ya sa cake ya fito ko? To gashi nan in yi import, mun gani gashi nan ya importing akan Ethereum ERC20 network. Shi kuma ɗayan da na importing ɗin shi akan BNB Smart Chain, gashi nan BEP20 kenan, shi ma ya hau. So abin da nake iya fahimta a nan shine kamar waɗannan network ɗin guda biyu, da Smart Chain, BNB Smart Chain da Ethereum ɗin nan, su ne waɗanda aka gama aiki, saboda tuntuni project ɗin akan Akan BEP20 aka yi shi, kuma sai suka zo suka ƙara yin shi akan Ethereum. Waɗannan layer 2 ɗin wasu daga baya suka zo, so ba lallai a ce smart contract ɗin ya yi ready ba, ko kuma akwai wani dai technical issue akan shi misali. So wannan shine hanyar da na ce mutum zai ainihin wato ɗauko contract address. Yawwa, to misali na ɗauko Cake, yanzu bari in ƙara ɗauko guda ɗaya. Na san na ɗauko ɗaya za a gane. Yanzu bari in ƙara searching wani coin ɗin. Misali, akwai Baby Doge, wani coin da ake ce ma Baby Doge misali, shi ma kamar yana kan, ko kuma bari in ɗauka Shiba. Akwai Shiba Inu, sunan wani coin ne Shiba Inu misali. Ina yake? Yawwa, gashi nan Shiba, Shiba ne wannan, gashi nan. To shi ma kamar yadda na yi bayani, za mu ga muka yi ƙasa, za mu ga bayanai akan shi. Wannan wataran zan ɗan ware lokacin ɗan yi bayani akan waɗannan abubuwan da suke nan, total supply da maximum supply. To shi ma za ka ga duk bayanai ne akan coin. Ko kuma ma bari in haɗe shi kawai a wannan bidiyon, saboda ya zama tunda mun taɓa CoinMarketCap ɗin, ba sai mun ƙara dawowa ba. Yawwa, ita CoinMarketCap kamar yadda muke gani, za ka ga bayanan komai a ciki. Za ka ga bayanan abu, za a gaya ma ga total supply ɗinsa. Sannan da za ka yi ƙasa misali, da za ka yi ƙasa can, to za ka ga sun rubuta maka kasuwannin da ake samun sa. Yawwa, shi yasa duk coin ɗin da yake kasuwa kana neman bincike, kana iya zuwa in kai searching ɗinsa a CoinMarketCap. To idan kai ƙasa can kamar yadda nake zuwa, kaga ya sa exchange ko, ma'ana a cikin kasuwan da yake nan Jupiter ne, ko ya san Jupiter wannan na Solana ko, sai Uniswap. Gashi duk da ya sa question mark, ban sani ba ko akwai su ma suna aiki akan shi ne. So amma ga kasuwannin da yake, ga su nan. Akwai shi a Uniswap, yawwa, akwai shi a mene, a Uniswap. Bayan Uniswap ga showing 10 out, akwai shi a Binance. To a taƙaice dai zai nuna maka exchanges ɗin da yake ciki. Wannan ban san me yasa ba bai, okay, ya bani ɓangaren all ne, amma bari mu ga CEX. Idan ka sa shi CEX, so ga abin da ya bayar Shiba market. Bari mu ga, ya bada ita tana cikin wannan exchange ɗin. To amma ban gamsu da wannan lissafin ba, domin na san shi yana akwai shi a Binance, akwai shi a sauran exchanges da ɗan dama haka. So idan ka scrolling ƙasa, zaka ga a cikin kasuwannin da galibi coin ɗin yake misali. To shi ma muka ce idan ka ɗan yi scrolling ƙasa kaɗan, shi ma za mu ga contract address. Ina magana akan contract address ne, kuma ka gane coin ɗin akan wani blockchain yake. To ta wannan hanyar ce. To misali wannan in muka taɓa, za mu ga yana kan wannan. Na je na shiga MetaMask, bari in yi baya. Za mu ga gashi an sa yana kan Ethereum. Gashi nan Shiba yana kan Ethereum. Yanzu misali da zan koma in je in yi pasting ɗinsa a ƙarƙashin Ethereum, in yi importing ɗinsa a ƙarƙashin Ethereum, zai hau. Ko MetaMask ko wata, duk inda wallet ɗin tana da Ethereum, in zai paste a ƙarƙashin sa zai hau. Yanzu misali bari mu je mu yi pasting ɗinsa a MetaMask mu gani, ko kuma in paste, eh, bari in pasting ɗinsa a MetaMask ko Trust Wallet. Bari in yi pasting ɗinsa a Trust Wallet. Gashi mun kwafo, gashi mun gano an ce akan Ethereum yake ko. Gashi nan wannan Shiba akan network ɗin Ethereum yake, kuma mun kwafo contract address ɗin, zamu je mu yi adding ɗinsa. To yanzu misali sai in danna import, ko in danna import custom, sai in yi pasting. Na yi pasting, gashi nan. Sai in danna next. Gashi nan Shiba ya fito. In danna import, za mu ga gashi nan ya hau. To wannan shine hanyar da ake gane coin a wane blockchain yake. Sai mu koma nan, sai bayanin da na yi dangane da su waɗannan bayanai. Za ka gani ma a cikin shi CoinMarketCap ɗin, kana iya zuwa Ga za ka gashi misali an ce maka ga Shiba, har za a ma kwatancen yadda za ka yi ka gwada price ɗin Shiba ɗaya, ga farashin shi. Misali da zan ce in goge wannan in sa $20, kun gani sai aka ce $20 is equivalent to ga adadin Shiba da zai kama na dala 20. To duk anan za ka iya wannan. Sai kamar nan volume 24 hours, ga market cap ɗinsa, ga volume 24 hours ɗinsa, trading da volume da ya samu 24 hours. Sai ga waɗannan, zan zo wata rana in yi bayani akan su na musamman, amma ina so a san amfanin wannan ne a taƙaice. To idan muka yi ƙasa kuma za mu ga a cikin dai wannan ɗin za ka ga akwai official link na su project ɗin, akwai official link na project ɗin, sannan akwai Twitter handle ɗinsu, akwai social media wannan ɗinsu. In ma kana so ka gani, ka ga me suke, me kake so ka gani game da project ɗin, ga Twitter handle ɗinsu, ga Telegram ɗinsu. To galibi CoinMarketCap haka take, ta tattara bayanan kowane coin ne, komai ta tattara a kan shi, komai. Sannan kuma za ta sa social wannan ɗinsu, account ɗinsu. In kana ka so kai, to ya za ka bibiyi masu project ɗin, ga group ɗinsu na Telegram, in Discord ne ma, in Twitter ne ma, in website ɗinsu ne, gashi ka shiga ka ga yaya tsarin su yake. To kun ga wannan abu ne mai kyau. So in ka danna nan more ɗin nan kuma, za ka ga shi ma zai baka all time high. In aka ce all time high, shine gaba ɗaya coin nawa ya taɓa kaiwa. All time high low, all time low shi kuma low ɗin shi, ƙasan shi da ya ƙarshe nawa ne. To kun ga all time low ɗinsa, ga all time high ɗinsa. Wannan ba duk akan shi nake magana ba, in na zo magana advance zan ƙara faɗaɗawa. So yanzu mun ga yadda ake gane coin a wani ƙarƙashin wani blockchain yake, kuma har ka ɗauko contract address ɗin in baka gan shi a wani wuri ba, kai pasting ɗinsa. Yanzu misali da zan ɗan yi back dangane da Pancake da muka yi maganar, ka gane wace kasuwa yake. Bari in mu je can ƙasa mu gani. So da ba haka tsarin. Yawwa, yanzu kun ga wannan shine ya bada abin da ake so. Yawwa, shine ya bada abin da ake so. Wannan Pancake ɗin, kun gani, sun ce mana yana cikin kasuwar Binance, yana ƙarƙashin PancakeSwap. Dama na PancakeSwap ne, DEX ce ita. Zan zo in na zo bayanin trading, a nan zan yi bayanin DEX trading da CEX trading insha Allah. Kun ga yana kasuwar Binance, yana Bybit, yana Gate.io, yana KuCoin, yana cikin wannan HTX. Kuma ma in ka danna next, zaka ga wata ƙarin kasuwar da yake ciki. Yana bin ga wata BingX, ga LBank, ga Bitmart, ga sunan dai da yawa, har da exchange ma da baka ma santa ba ma kai a duniyar crypto, duk zamu gansu akwai su. Kuma zaka ga kowane exchange, zaka ga farashin da yake a lokacin. So zaka ga kowane zai gaya maka ga farashin shi a Binance, ga shi nan Pancake a Binance farashin shi 2.7 misali. Mu dawo exchange ta farko wannan, yawwa, gashi nan a Gate.io shi ma 2.7, a KuCoin gashi nan 2.7, kamar yadda muke ganin ga pointer nan a KuCoin 2.7 haka misali. To wannan CoinMarketCap yana daga cikin amfani ta duk coin da ka sani, in dai an yi listing ɗin shi a kasuwa. To in ka shiga nan CoinMarketCap ɗin nan, zaka ga bayanai, komai zaka gani akan shi. Gama daga contract address ɗinsa, ka gane a wani blockchain yake, sannan kuma ka ga social media na masu shi domin ka bibiye su in kana so ka ga me suke building akan chain ɗin. So yanzu na yi searching coin guda biyu kawai, zan takaita akan haka. Sai mu je wannan na biyu, ita website na biyu. Akwai kuma CoinGecko. CoinGecko, bari in rubuta shi. Shi ga CoinGecko nan, application ɗin ya kawo ni kai tsaye. To shi ma wancan CoinMarketCap ɗin akwai application. So shi ma in ka danna searching, misali, me ya kamata ma mu nema ne daga cikin project, daga cikin coin? Bari mu gani, bari mu searching ɗin duk coin ɗin da ya zo kaina, bari mu ga. Yawa, bari in yi searching Tico, wani coin ne da muka taɓa siya da daɗewa akan Binance, a PancakeSwap. To yau shi ita kaga yadda take aiki, ita wannan CoinGecko. Kar a manta na ce aikin ta ɗaya da CoinMarketCap. To misali ita kuma in ka buɗe, za ka ga ya sa price chart a nan. To in kai ƙasa kaɗan, za ka ga shi ma ya baka ga contract address, sai ya nuna maka gashi nan symbol ɗin Binance, ma'ana shi wannan Tico ɗin a ƙarƙashin Binance yake, akan blockchain ɗin Binance yake. To yanzu inda zan kwafe network ɗin, na kwafe shi, mu je in yi pasting ɗinsa a wannan a Bybit, a Bitget.
Yanzu ga ni a Bitget, na kwafo contract address na Tico, zan yi pasting ɗinsa. Mu jira mu ga, gashi nan ya fito, gashi nan plus ɗin nan, shikenan, add successfully. Yanzu misali da zan koma, zan ga Tico ɗina yayi adding. To hanya mafi sauƙi zaka gane coin a wani project yake, waɗannan ta hanyar amfani da waɗannan CoinGecko ko CoinMarketCap. Sannan shi ma kamar yadda wancan take da bayanai, kaga ga market cap, ga market cap, ga trading volume, ga 24 hour high ɗinsa, dukkan a 24 hours ɗin da yayi gaba ɗaya nawa ya kai, ga 24 hours low, ga total supply, ga all time high. Waɗannan zan zo in yi bayani da su a karatu na gaba. To inda zaka taɓa shi kuma exchange, tunda mun ce a can zaka gane a wace kasuwa yake, to shi kuma wannan ta app ɗin sai suka sama ga exchange. Ma'ana yanzu Tico yana Binance, cikin Binance ana sayar da shi a Binance, ga kuma farashin shi a Binance 0.427. Sannan yana Tokocrypto, wannan ba ma san ta ba, ita ma exchanger ce, ga shi nan. Sannan kuma yana gashi kuma ana siyan shi da USDT misali pair. Sannan Pionex ne, ga ta nan, ita ma exchanger ce, ga farashin shi. Sannan CoinPack, za ka ga exchanger wannan ba ka taɓa jin sunan su ba. Ga MEXC, yana cikin MEXC, ga farashin shi. Yana Phemex, ga farashin shi. Yana Biswap, ga farashin shi. Yana Bitrue, ga farashin sa a Bitrue. Yana Tabbit, yana CoinEx, ga shi nan. Ba za ga exchangeoji, Gate.io ma yana cikin Gate.io, ga farashin sa. To ma'ana kaga duk ɗin da inda an sa shi a kasuwa, kana sa shi a, kana zuwa kai searching ɗinsa a CoinMarketCap ko CoinGecko, duka bayanan shi zai fito, duk abin da kake so. Watchlist kuma nan kana iya kai adding ɗinsa a watchlist, ya zama kana yana cikin kuɗin da kake bibiya. Sai info, shi ma info kamar yadda muka bayani a can, zaka ga ga website ɗin masu coin ɗin nan. Kana so ka bibiyi website ɗin ka ga ya suke. Ga Medium, wannan a nan suke sanarwa. Kaga Medium kowa ya san platform ne kamar su Instagram za mu ce ko. Sannan ga Twitter handle ɗinsu, in ka bi za ka ga me suke posting, ya me ƙudurinsu, ga Telegram group ɗinsu, ga Facebook ɗinsu. Ma'ana kaga duk wani bayani da kake so ba zai ɓoyu ba. Shi yasa ita gaba ɗaya crypto komai transparent, komai a buɗe yake, everything is obvious, ba abin da yake wai da sarƙaƙiya, sai dai in mutum bai nemi ilimin ta ba. Don haka sai mutum ya mai da hankali ya koyi abubuwan da suke. Na san kuma insha Allah a wannan basics ɗin, duk wanda ya kalla bidiyon na farko da na biyu zai samu fa'ida sosai. Bari mu ƙara network ɗaya sai mu bar shi. Yanzu misali ga ni a Bitget, bari mu sa mu adding Injective network misali. To gashi nan. So bari na je na kwafo wani, akwai wani coin mai suna Dojo, wani meme coin ne akan Injective. Shi Injective blockchain ne mai zaman kansa. Gashi nan wannan Dojo ɗin nan. Yawwa, yana buɗewa yanzu. Kun gani da ya sa contract address sai ya bamu wannan na Injective. Gashi nan logo ɗin Injective. A'a, ba Injective ba, I mean Solana. Ok, bari na kwafo na wancan Injective ɗin nake nema. So ban samu na wancan Injective ɗin ba. Ana iya yin haka, kana iya ganin coin babu shi a CoinMarketCap amma akwai shi a CoinGecko, ko kuma babu shi a CoinGecko akwai shi a CoinMarketCap. To idan kai searching ɗinsa baka same shi a CoinMarketCap ba, sai ka koma CoinGecko. In babu shi a CoinGecko, in a CoinGecko kai searching baka samu ba, sai ka koma CoinMarketCap. Yanzu ga wani dai coin na yi searching shi ma kawai mu na san da an fahimci karatun baya. So wurin contract address ɗin misali, za ku ga da aka sa contract address sai ka ga baka ga komai a wurin ba. To amma za ka ga ya baka wani kamar ishara ko arrow ne, gashi nan in ka taɓa, to shi ma yana gaya ma yana kan blockchain uku: Huobi token, Ethereum, Binance Smart Chain. Sai ka gani kai wanda zaka siya akan wani network zaka ajiye shi, sai ka ainihin wato siya ka je ka ajiye shi. To idan muka ɗan yi bitar abin da muka yi, zan ɗan ƙara bayani kafin bita. Idan muka danna extension, zaka ga a inda yake, gashi nan yana Uniswap, yana gashi nan score, ga watchlist, ga information, shine zaka ga Bayanai da Twitter handle da kuma information na shi token ɗin. So bari na ƙara network guda ɗaya, misali project guda ɗaya. Ga wani quant akan Injective yake, wani mai shitcoin ne shi ma, meme coin. To akwai, okay, gashi nan ya sa factory count, amma bari mu gani yanzu ya hau. Mu ga, ok, bai hau ba. So misali gashi nan a CoinMarketCap shi yana nuna kan blockchain ɗin da ke, amma can kawai kun ga ya sa factory. So ina ga maybe akwai gyaran da ake, akwai aikin da ake a kansa, wanda saboda shi wannan Injective shi ma sabon ecosystem ne, ana building, yanzu ake building ɗin shi. To ba a gama saisaita abubuwa akan shi, babu ma token ma a ƙarƙashin shi da yawa da yawa. Kun ga yanzu mun yi scrolling ƙasa inda na ce za a ga contract address, gashi nan mun gani Injective, ko yana ƙarƙashin Injective. So idan na kwafa count, idan na je misali a cikin Bitget kenan zan yi adding, ta iya yiwuwa ya ƙi, ta iya yiwuwa kuma ya yi. So gashi nan da bai da adding ɗin shi manually, shi kuma wani ba za mu iya adding ɗin shi manually ba a halin yanzu saboda wasu dalilai. Galibi dai in dai ka sa smart contract bai ba, to matsalar daga project ɗin ne, maybe ana gyara ko kuma akwai wani technical issue a kai. So yanzu dai mun yi bayani akan abubuwa guda biyu, su ne CoinMarketCap da CoinGecko, yanda za ka gane coin a wani blockchain yake da kuma yanda za ka gane a ƙarƙashin wani blockchain yake, sannan kuma ka ga a wani kasuwanni yake. Yawwa, a wani kasuwanni yake. So za ka gane duk a wani kasuwanni yake. Sannan kuma kana iya searching coin ɗin da ana dab da a sa shi a kasuwa amma ba a sa shi a kasuwa ba. To in kai searching za ka gan shi, amma ba za ka ga komai ba. Circulating supply ka gani zero, komai zero, babu wani bayani akan shi. An gani, ba wani bayani akan shi, ba za ka ga bayanin kasuwa ba da sauransu. Saboda me? Ba a riga an saka shi a kasuwa ba. Amma yanzu kamar zkSync Era, ana hasashen cewa a cikin June ɗin nan ko tsakiyar June ko ƙarshe za a saka shi a ainihin wato kasuwa. To wannan shine a taƙaice yanda za ka yi searching duk wani coin da kake nema, ka gane a blockchain ɗin da yake, ka gane a wace kasuwa yake, kuma nawa ne farashin shi. So duk in kai wannan kuma ka gane, bayan ka gane a ina yake, kuma ka ga contract idan yana kan blockchain sama da biyu ne ko sama da ɗaya za ka gan su, sai ka ɗauka contract address ɗin kai ka je ka pasting wanda kake so. Sai wata hanya kuma da za ta taimaka mana, amma a CoinGecko kaɗai take aiki. Duk coin ɗin da zaman kanshi yake yi, misali wannan BNB ɗin akan blockchain ɗin kansa yake, to in dai kai searching ɗinsa a CoinGecko ba za ka ga an baka contract address ba, in dai coin zaman kansa yake yi. Sai mu ɗauka wannan shi ma Injective, shi ma mu gani. So okay, sunan sun bayar, mu ga. Okay, so da shi ya zo akan wani tsari, shi yana kan wannan guda uku. So amma misali bari mu ga smart, kaman abin da na fahimta ko idan smart contract ne. Bari na ga Solana. So mu ga, so da na ɗan kusan wasu abubuwan kawai by experience ne kake lura da. Yanzu kun ga Solana smart contract ne, kun ga ba maganan wai akan wani blockchain yake. Kun gani akan wani na smart con na ina wannan ɗinsa, me yake da suna, contract address babu. Ya nuna maka cewa blockchain ne mai zaman kansa, kawai sai dai ka je kai adding network ɗin shi, kuma ba contract address za ka yi ba, network za ka yi adding. Adding network kuma mun yi bayani a baya yadda ake adding network. So amma Trust Wallet, MetaMask ba komai take supporting ba. In ka je ka ga babu network ɗin a MetaMask, sai ka je wani wuri ko MetaMask Ko Trust Wallet ko OKX, musamman OKX, za ka samu duka wannan chain ɗin, ko ita ko Trust Wallet, duk wani chain da kake nema za ka same shi a wurin insha Allah. To kun gani na ƙara searching Tron, shi ma kun ga yana da zaman kanshi ne. To kuma kun ga shi ma ba a ba ku contract address ba. To wannan shine yadda kake gane coin a wani blockchain yake. Muka ce akwai CoinGecko, akwai CoinMarketCap. Za ka je ka rubuta, za su gaya maka komai da komai akan project ɗin. In ma project ɗin ba a listing bai cikin kowane kasuwa, za a gaya maka. Idan project ba wasu bayani akan shi, za a gaya maka. Misali kamar akwai wani project, bari in yi searching ɗinsa. So ga coin ɗin misali, kawai sai ka zo ka ga an baka coin. Yanzu misali ga wannan coin, an ce an bani guda 77. To amma sai ka rasa gane, misali gashi an sa shi yana kan Phantom ne. To amma misali sai ka rasa gane wannan coin ɗin a ina, a wane kasuwa yake, ina zan iya ganin shi. To idan ma coin ɗin na gaskiya ne, in ma na bogi ne, to kawai sai ka je ka yi searching. Misali idan ka je ka yi searching, so za ka ga bayanan shi. To wannan dai babu wani abu a kan shi, ban ga wancan coin ɗin ba. Da yana nuna min farashi, amma yanzu gaskiya bai nuna ba. So ita ma mu ɗauki bayani akan Over Protocol. To kun gani Over Protocol kawai abin da ya nuna maximum supply ɗin sai ya nuna kawai, ba wani farashi, ba wani abu, saboda bai riga ya shiga kasuwa ba. So kaga ana kan launching. To duk kafin ma coin ya shiga zaka ga an saka shi a ciki, amma ba za a rubuta komai nashi ba da bayanansa ba. Yawwa, ba za ka ga komai akan shi ba, ba za ka ga akan wani blockchain yake ba har sai in an riga an sa shi a kasuwa. To sai kuma hanya ta wannan hanya ta farko kenan, Meta, CoinGecko da CoinMarketCap, tunda kusan aikin su ɗaya ne. Sai na ce akwai kuma hanyar scan. Kowane project yana da abin da ake ce ma scan, musamman su waɗancan smart contract ɗin, su waɗancan blockchain wanda suke zaman kansu ake gina, ake building token a ƙarƙashin su. Misali mu ɗauka Binance. Su Binance shi BSC, dama BSC ne wannan, BEP20 kenan ko BSC scan. To kawai BSC sunan coin ɗin kenan, BEP20. To sai na zo na rubuta BSC scan. To za ka gani zai bani BSC scan. Misali idan da zan yi googling, duk sauransu akan scan scan suke. To yanzu zan shiga explorer, su ma explorer ɗin su kana ganin bayanan su da transaction history. Misali idan na danna, gashi nan ya bani bscscan.com misali, gashi nan. To wannan kawai shi kuma abin da zai yi anan shine duk coin ɗin da in ba akan BNB yake ba, in na searching ba zai bani ba. Misali gashi ya ce search by address, sai in yi searching. Misali akwai Cake dai da nake ɗan yawan searching da yake yana kan BNB. To gashi nan Pancake, kun gani, gashi nan Pancake Swap. To wani explorer ne na BEP20 smart chain. To duk abin da nake nema a kai game da transaction ɗin da aka yi, shi kuma a nan zan gani. Misali gashi nan na yi searching na gani ga Pancake Swap yana kan BEP20, kan smart chain kenan. Ga maximum total supply ɗinsa, ga maximum supply ɗin shi, ga circulating supply, abin da yake yawo, ga holders, adadin waɗanda ma suke riƙe da shi a wallet, mutum miliyan 1.600 su ne suke riƙe da shi a wallet. Ga total transfer, abin da aka taɓa turawa, ga market price ɗinsa yanzu 2.74 yake, ga on-chain market cap. To shi ma duk zaka ga komai. To daga ƙasa za ka rubuta token contract. To shi kuma ga contract address ɗin inda zaka ɗauke ta. To kaga wannan shi kuma scan zai baka kawai abin da ke kan project ɗin su ne kawai. To sannan ita kuma scan tana baka dama har ka ga duk transaction ɗin da aka yi, duk transaction ɗin da aka yi akan BNB yau zaka gani. Zai baka ma da yanzu kaga ya baka 8 second, gashi nan ya baka 8 second, ya ce an yi transaction ɗin shi wannan Cake ɗin. Gashi nan an tura, transfer shi aka yi, ina aka tura shi, from gate.io, gashi nan. Sai kuma gashi nan transaction ɗin 8 second aka yi, 20 second aka yi. To ina samu dama zan zo su ma in yi bayani akan in ƙarƙashin bayanin da zan yi akan market cap da wannan, zan yi bayani akan wannan transaction ID ɗin. Yanzu kaga duk abin da mutum ya yi za a gaya ma. Yanzu kaga wannan an ce maka yayi withdraw, kaga an gani Gashi nan ya withdraw abin a kuɗin shi. Gashi za kuma ka ga komai da komai, komai abu a buɗe yake. Yanzu misali an ce mana gashi wani ya yi withdrawal ɗin all, ya cire gaba ɗaya, ya withdrawal ɗin wannan ɗinsa daga, za mu iya gani 23 second. Gashi nan daga ina withdraw, gashi nan daga wata wallet zuwa ina, zuwa wata wallet. Kuma za ka ga quantity ɗin abin da aka fitar. Kowane transaction aka yi za a gaya maka wannan 0.1 ya yi, wannan ya siya guda 1,800, wannan dubu, wannan kuma 29 gare shi, wannan guda 60 ya tura, wannan duka duk abin da ya faru. Yanzu kaga gashi nan komai muna gani, amma ba mu san wanda suka yi transaction ɗin ba. Wannan decentralization kenan. So mun ga, yawwa, mun ga yadda za ka yi searching. Kuma inda yanzu ga wurin searching ɗin ma na inda ni searching cake, da zan yi ƙara searching in ce Baby Doge nake nema yanzu, Baby Doge misali. Yawwa, Baby Doge gashi nan, shi ma dai akan Smart Chain yake. Shi kuma wancan, kamar yadda na bayani, CoinGecko da CoinMarketCap su kuma suna aiki ne duk wani coin ma, kowane coin inda an sa shi a kasuwa yana wurin, har da wanda ma ba a gama kammala shi ba za ka ga bayanan shi. In an gama kammala shi za a gaya maka gashi, in ba a gama kammala shi ba za su gaya maka caution da ke kan token ɗinka ba a hankali, babu wani information a kan shi, duk za su ma. To shi kuma Explorer tana aiki ne akan network ɗinsu kawai. Yanzu kamar wannan BSC Scan tana aiki ne kawai akan BEP20, akan BNB. To misali gashi na yi searching Baby Doge, gashi kun gani, na ga adadin Baby Doge gashi nan, maximum supply, ga circulating supply, ga waɗanda suke da Baby Doge mutum 1,800,000 suna da riƙe da shi a wallet ɗinsu total. Ga kun ga abin gaba ɗaya, abin a buɗe yake misali. So na mai da waya na dark mode, ban sani ba. To gashi ga circulating supply. To shi ma daga ƙasa za ka ga contract address ɗin Baby Doge. Inda zan kwafa wannan in je in yi pasting a ƙarƙashin BEP20 BNB, to zan ga ya fito. Shi ma za mu ga bayanan shi. Gashi an ce mana wani transaction ID shine in ka kwafa wannan transaction ID ɗin, transaction hash shine kaman session ID da muke yin in mun yi transfer a banki. Za a baka session ID wanda ko da ka samu matsala a banki, in aka ce ka kawo session ID, ana sa shi za a ga bayananka, transaction ɗin sun fito. Sai aka ce wannan gashi nan wani irin nau'in transaction yi, duka za a gaya ma fa, ko transfer kai, ko minting NFT kai, ko swapping kai, za a gaya ma. Sai aka ce ga wannan yayi swapping, mun gani 40 40 minute 44 second ya swapping from wannan wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin ya swapping. Adadin abin da ya swapping shine guda 1.7 billion ya swapping. Mun gani gashi nan, duka abin da ku gani shi a buɗe yake. Yauwa, na ce wannan hanya ta biyu ta gane contract address. To shi kuma wannan na explorer ɗin ba za ka iya gane, dole sai ba zai gaya maka wai akan chain ɗin da yake ba. Saɓanin su CoinMarketCap suna nuna maka akan chain ɗin da suke ne. Za a gaya maka kowane coin, za a gaya maka akan inda yake, amma ba blockchain ɗaya yake ba. Amma su explorer za su baka shi ne kawai guda ɗaya tilo, tunda akan project, akan blockchain ɗin su yake. So yanzu ba zai yiwu in ga contract address biyu ba, in ga na Ethereum, in ga na Smart Chain ba. A'a, na BEP20 kawai zan gani, saboda explorer akan blockchain ɗin su ne nan. Duk wani abu in bai shafi BEP20 ba, BNB, ba zan gan shi a nan ba. To su ma Ethereum ERC20 su ma suna da explorer. Me explorer su ita ce Etherscan, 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 etherscan.io. To ga ta nan zai bani, sai in shiga na yi searching. To ita ma idan na zo na yi searching, misali akwai wani coin ana ce mai meme coin, a ƙarƙashin wannan yake, ERC20 yake. Yauwa, gashi nan. Yauwa, bari in yi searching ya buɗe. Mun gani. To gashi nan, total supply ɗin shi 69 billion, holders waɗanda suke da shi a wallet 829.5. Ni ma ina ɗaya daga cikin holders ɗinsu. Gashi total transfer da aka yi, market cap gashi nan da sauransu, other information gashi nan. Aka ce mana contract, ga wannan ɗin shi nan kamar yadda muke gani, contract address. In za mu je mu copy ta mu adding ɗinta, za mu ga token ɗin ya fito. To shi ma an kai ƙasa za ka ga duk transaction ɗin da aka yi a kan shi yanzu da za mu gani. Gashi 25 second, gashi nan a Uniswap an yi swapping, gashi nan da sauransu. Gashi nan wani daga OKX, gashi nan wani daga Uniswap, gashi nan a quantity ɗin abin da mutum ya cire duk za ka gani gashi nan.
Duk za mu gani a nan misali. To kaga shi ma yanzu wannan zai bani kawai abin da yake kan ERC20 ne, akan abin da yake kan network ɗinsu. Duk abin da kai searching ainihin wato zai baka. Misali kaman su ma Shiba, kamar asalin Shiba ma, yawa Shiba Inu, ina ga ko Shiba ne. Bari mu ga wannan Shiba ɗin. Shi ma ga bayani akan shi, ga bayani akan shi, ga contract address ɗin shi kamar yadda muke gani, ga contract address ɗinsa. To shi ma duk zai baka. To duk in kuma ka danna ɓangaren exchange, shi ma kamar dai wancan zai gama wasu exchanger yake. Duk gashi nan, yana OKX, yana nan Binance, yana Coinbase, yana Whitebit, yana ga sunan duka exchangeojin da yake, su ma duk zaka ga wannan. Yawa ga DEX. In kuma ka danna ma wannan, duk zaka ga duk abin da kake so dai zaka gani a nan. So sai kuma misali idan a Solana ne, shi ma Solscan, solscan.io misali, gashi nan da abin da kai searching akan Solana. Misali mai searching Bonk, Bonk ai token ɗin kamar akan Solana yake wa, gashi nan Bonk. Shi ma idan na yi zan ga bayanansa, ga waye waye, ga komai. So ga token address, ga contract address ɗinsa, sai in kwafa. To kenan kowane blockchain yana da explorer. To kaga wannan kuma idan ba ka ƙware ba, ba za ka san explorer kowanne ba. To amma abu mafi sauƙi sata ansa shine idan ka san sunan coin, kana neman explorer shi, domin a explorer kana iya zuwa yanzu, bari in ba da wani misali. Idan dai ka san sunan coin ɗin, kana iya rubuta sunan coin ɗin kawai, ka rubuta explorer ko ka rubuta scan. Misali mu ƙaddara zkSync, kawai sai rubuta zkSync scan ko space ne, tunda Google ne zai in kai searching zai redirecting ɗinka. zkSync scan, kun gani, kai tsaye sai ya bani ga ta nan explorer ɗinsu. Ko ya baka scan ko ya baka explorer. To in taɓa duk wani coin, in ma baka san explorer ba. To kuma ita explorer tana da wani amfani. Amfaninta shine yanzu ga wurin searching ɗin nan, ga wurin searching. Idan na yi searching address ɗina, normal address ɗina wanda na taɓa transaction a kai akan explorer, idan na yi searching haka, to zai fito min da bayanan wallet ɗita. Komai na kan wallet ɗina zan gani. Ga ta nan, wannan an gani akan wallet ɗita ne ta fito. To misali sai aka ce min gashi nan, ga abin da yake cikin wallet ɗin, mun gani. So wannan zan zo in yi shi darasi mai zaman kanshi akan explorer ɗin nan. Allah da zan zo in yi darasi mai zaman kanshi akan wani explorer, saboda kada bidiyon ya kai awa ɗaya, duk da dai ya ma kama hanya. So wannan a taƙaice kenan. Insha Allahu za mu tsaya a nan. Kamar yadda na yi bayani akan da na fara sharan fage da wasu address, wasu blockchain wanda suna da wasu abu na musamman wanda sauran ba su da shi ta ɓangaren suna, kamar ERC20 da TRC da kuma ainihin wato BEP20. Na ce BEP20, har na ƙara cewa akwai BEP2, amma BEP2 ana ƙoƙarin za a kashe shi, a yi migrating ya koma BEP20, a ci gaba da aiki da shi. Shi ma na ce TRC20, asali akwai TRC10, amma yanzu ma ba a gina, ba a yin token a kai. To definitely shi ma maybe su kashe shi, tunda ba ma wanda suke ƙirƙiran token a kan shi, to zai zama shi ma ba shi da amfani. Yawa sai shi kuma ERC20 muka ce shi kaɗai ne, da kuma EIP ne. So a wannan kenan. TRC20 muka ce net blockchain na Tron ne, shi kuma Tron ticker ɗin shi TRX ne, TRX muka ce. Shi kuma sai ERC20 muka ce shi kuma Ethereum ne blockchain, ticker ɗin shi kuma ETH, ana cewa ETH abbreviation. Shi kuma BEP20 muka ce smart chain ne, BSC, Binance Smart Chain kenan. Yawa wannan a taƙaice kenan. Insha Allah a nan zan tsaya da bidiyo, wannan bidiyon. Kamar yadda na yi bayani, in dai mutum ya kalla wannan bidiyon zai gane yadda zai gane wannan coin ɗin a ina yake, akan wane network yake, kuma ka kwafo address ɗinsa, ka je ka kwafo contract address ɗinsa, ka je ka yi pasting ɗinsa. Sannan kuma da ita kuma scan explorer kenan muka ce, ita kuma scan za ta nuna maka duk transaction da yake Ainihin wato kan blockchain ɗinsu kaɗai. So su scan za su nuna maka kawai abin da yake kan blockchain ɗinsu ne kawai. Idan BSC scan ne, ma'ana BEP20 Binance kenan, BNB, to kawai duk abin da kai searching a wurin zai nuna maka abin da yake da alaƙa da BNB ne kawai. Yawwa, to anan muka na zo ƙarshen wannan bidiyon. Insha Allah kuma sati mai zuwa, kamar yadda muka yi alƙawari, class za mu ci gaba da wani matakin insha Allah. Duk dai muna darasi ne akan crypto for beginners, waɗanda ma ba su taɓa sanin crypto ba. Mun yi bayani a baya akan wallet, yadda ake operating wallet. Sannan a farkon bidiyon nan na ƙara da wasu abubuwa. Sannan gashi yanzu mun yi bayani akan yadda za ka yi ka je ka nemo contract address da sauransu. To insha Allahu sati mai zuwa ma za mu ƙara bayani insha Allah, har mu zo kan exchanger, har mu zo kan yadda za a yi trading, har mu zo kan yadda za ka ga transaction history in ka yi, in an ce an tura maka abu, ko da ma mutum ya ce a turo ma ko bai turo ma wannan ba, kai za ka iya zuwa ka bibiya, yawwa, ka ga abin da ya turo maka. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.